لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah ta'ala da ya tara mu a wannan, muna ya tara mu ko kuma ya kawo mu a wannan filinmu na aiki haji, bayani akan abin da ya shafi aiki haji a nan gidan TV, wato Wisal Hausa TV. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan gidan talabijin da waɗanda suke aiki da kuma waɗanda suke ɗauke da nauyinta da kuma masu karantarwa da masu sauraron mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, alhakan a halkan da ta gabata mun zo mun yi ɗauki niyan aikin haji a miƙati, mun kama hanya. To sai dai abu ɗaya da na manta ban tunatar ba, na manta wajen ɗaukan harama ba a fitar da wato damtse tun daga miƙati. Za gani alhazai tun daga Madina ya fidda damtse sana hannun dama yana tafiya a haka. Ba haka nan ba ne. Shi wannan sai an zo Makka, kuma a tawafil qudum kaɗai ake yin shi, ko a tawafil ifada ba a yin shi. Saboda haka idan ka zo Makka za ka yi tawaf na farko na shigowa garin Makka, ka shiga harami kenan, za ka yi tawafi na qudum, na lale maraba. To a wannan tawafin ne kaɗai aka baka dama ka fidda damtsenka na hannu hagu, hannu afwan, hannu na dama. Shi ma abin da ya sa manzo Allah alaihi salatu wasalam lokacin da suka bar garin Makka suka je Madina, da suka dawo yin umra, 'yan Makka suka ce kaga mutane sun ƙi garin su, sun je garin mutanen yunwa ma ya kashe su. Shine manzo Allah ya ce to a fidda damtse a nuna musu wa yake da yunwa. Shine dalilin na fidda damtse din. Wannan abin nan din kenan, ka faɗa ke kenan bai halatta a fitar da kafaɗa ba sai a tawafil qudum kaɗai. A miƙati ba ka fiddawa. Hatta a tawafil qudum din ma idan za ka yi sallah to lalle ne ka rufe kafaɗan ka gaba ɗaya in ka yi sallah, in ka tashi ka ci gaba. Wannan kenan tambihi. Sannan kuma abu na gaba, hadisi abubuwa guda biyar inda ya halatta a kashe su, musamman hadisi na Bukhari, hadisi na lamba 1826. Haka kuma Imam Muslim ya kawo shi a hadisi 1199. Ina kawo shi ne ala hasab ainihin wato tahqiq na littafin Muwatta wanda ya haƙƙaƙa shi shine Mahmud bin Jamil, wato kuma maktaban Safa suka buga wannan littafi din na Muwatta. Kenan ina kawo reference din ne yanda shi malami ya kawo. Wato malami ya yi tahqiqin littafin Muwatta, ni ina karatu ne a cikin Muwatta, yawanci abubuwa ina ɗaukar su ne a cikin littafin Muwatta, wanda kusan shine wato littafi na mazhaban Malikiya a can gida wanda aka fi sani, babban ko in ce babban masdar daga cikin masadir na littattafai na mazhaban Malikiya. Wato kenan wannan hadisi ne na ainihi wato babban sahabi Abdullahi dan Umar, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal khamsun min ad-dawabi laysa 'ala al-muhrimi fi qatlihinna junahun. Wa'annan dabbobi guda biyar, dan kana cikin abin nan, kana cikin harami, ka ɗauki ihrami ka kashe su, baka da laifi. Abu na farko al-gurab, Algurab shine hankaka, hankaka wannan tsuntsun nan baki baki mai abun nan mai ƙirji fari, wannan mai sata sabuli da sauransu a banɗaki, musamman irin banɗakin mu na gida wanda yake kashi buɗe da sauransu. A walhid'a, alhid'a abin nan damga, wannan abin da yake sata dan kaza, shaho ne ko shirwa, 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 alhid'a kenan. A sannan kuma abu na uku, algurab walhid'a da kuma al'aqrab, kunama, da kuma walfa'ru, walfa'ra. Alfa'ratu shine abin nan kusu, bera. Sannan kuma abu na ƙarshe shine walkalbul aqur, wato wanda idan ya zo ya ciji ko da kare dan uwansa ne zai samar wannan cutar, ko mutum ne ko wani abu makamanci haka, kare mai cuta. To waɗannan gaba ɗayansu idan an gasu za a iya kashe su ko da kana cikin ihrami. Wannan shine abin da zan yi tambihi akan darasinmu da ya gabata. To bayan mun kama hanyar Makka, za ka yi ta yin talbiya, za ka yi ta yin talbiya har ka isa garin Makka. Idan Allah ya sa kun shiga garin Makka lamun lafiya, aka kai ku otel aka sauke ku, mutanenmu suna da gaggawan tafiya harami, ko kawai daga an zo kowa so yake fa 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 ya ji lala ka tsaya, kai da za ka yi makwana 30 ko 40, ai ba wani abun gaugawa ne ba. Da ka tsaya a cikin hankali, za ka je ka samu gu ka aje, wato ka ba ku ɗaki, ku samu makullin ɗakin ku, ka san ɗaki nomba nawa kake, hawa na nawa kake, idan otel ɗin mai hawa da yawa ne kenan, ka san dai inda za ka ajiye kayanka, kana ka kama hanya ka je harami. To idan ka je masallacin harami, kana shigowa masallacin harami za ka yanke talbiya kamar yadda Abdullahi dan Umar yake yi. Wasu malamai sun ce tun daga shiga ainihin wato cikin garin Makka za a yanke talbiya din, wato labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wato kana ta faɗa a hanya, idan kuka zo shikenan kuka shiga cikin, kuka shiga Makka, ko kuka ka zo ka aje kayanka, ka zo ka shiga harami, shikenan sai ka yanke. Musamman yanzu za mu yi bayani ne akan wanda ya ɗauki umra zai aje sai ya sake ɗauka aikin haji, ko kuma wanda ya ɗauki aikin umra zai wasala, zai haɗa da aikin haji ba tare da ya sauke ba, abinda ake kira shi kiran. Sai daga baya kuma mu zo mu yi bayanin wanda ya yi aikin haji shi kaɗai in ya zo me zai. To wanda ya ɗau mutamatti kenan, idan ka zo ka shiga cikin Ka'aba, farkon abin da za ka yi ba raka'a biyu na tahiyatul masjid ake ba idan aka shiga Ka'aba, a'a, farkon abin da za ka fara shine tawafi. Kuma tawafi ba a yin shi ba alwala, haka kuma Safa da Marwa ba a yin shi ba alwala. Za ka yi tawafi da alwala, kuma za ka yi Safa da Marwa da alwalanka. Don saboda hadisin wato Umina Aisha da aka zo, kaga bai yi aikin haji ba, bai da ya zo yana ta ɗauniya aikin umra da haji, da ta zo kaga Allah ya kaddari ta yi al'ada, jinin al'ada, kaga ba ta yi tawafi ba, ba ta yi Safa da Marwa ba. Saboda haka bina ala hada, musamman ainihin wato Malikiya sun gina akan wannan hadisin cewa ba za a yi tawafi, wannan damar rashin yin tawafi, hana tawafi, wato yin tawafi ba da alwala ba, abu ne wanda yake qat'an babu wanda ya yarda da shi cikin malaman mazhaba. Dan manzo Allah alaihi salatu wasalam yace yana matsayin sallah ne, dan dai an ba ma mutane dama su yi zance su yi maganganu, amma a cikin sallah ne kadai ba a bada. To tawafi ba za a yi shi ba alwala ba.
Haka kuma Safa da Marwa, ala asahil qawli kenan. To idan mutum ya zo sai ya fidda kafaɗansa, dantsinsa na hannun dama ya fidda a waje, sai ya fara tawafi. Tawafi inda za ka fara, za ka fara ne a wato Hajarul Aswad. Hajarul Aswad guri ne wanda yake sananne. Idan ka zo, alhamdulillah, akwai wuta ma, koriya wuta an kunna maka. Idan ka zo daga nesa, in ka zo setin wannan koriya wuta ɗin, sai ka fara tawafi. In kuma ba cinkoso, za ka je daidai kan sukurwa ɗin, daidai dutsen, za ka dafa dutsen da hannunka, sannan ka sumbaci dutsen, sannan ka fara ainihi wato tawafi ɗin. Idan baka samu daman dafa dutsen da sumbata ba, wato sai ka dafa shi da hannunka. Hannun da ka dafa nan sai ka sake sumbatan hannun. Idan baka samu dafa ma da hannunka ba, to za ka ɗaga hannu ne, ba sai ka sumbata ba. A yayin da ka ɗaga hannun ba ka sumbata. Amma idan hannunka ya taɓa dutsen, to a wannan lokacin ne za ka sumbaci hannun naka. Amma hannunka bai taɓa dutsen ba, ko sanda ko na makamanci abu da kake da shi a hannu bai taɓa dutsen ba, in ya taɓa, ko da sanda ne ka taɓa dutsen da shi, zaka sumbata. Amma idan baka taɓa ba, ko ta hannunka ko ta hannu abin da kake da shi a hannu bai taɓa ba, to ɗagawa ne kadai za ka yi. Kuma ba a baka dama ba ka je kai cinkoso, kai kokowa, ka ture mutane, a ture ka, ka nuna mutane ƙarfi, ka yi banga-banga, ka je ka shiga ka abin nan, ba a baka dama ba. Kawai in ka ga da cinkoso ba dole ba ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu wani tsanani a addini. An baka etap par etap, za ka yi abu kaza, idan baka yi, in bai yiwu ba za ka yi abu kaza, in bai yiwu ba za ka yi abu kaza, sai ka yi daidai gwargwado yadda hali ya kama. In ka iske ba jama'a da yawa, za ka iya ka je ka taba ka sumbata. Akwai jama'a da yawa ta yadda za ka iya sa hannunka ka taba dutsen, za ka yi. In haka ɗin ma bai ba da dama ba, ba wata matsala. Ba wanda ya ce maka ka je kai kokowa ka jiwa bayan Allah. To in ka zo daidai wannan gurin, in baka samu dama guda biyu din ba, na ƙarshe sai ka ɗaga hannu ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka shiga tawafi. To a cikin tawafin nan ana ba da addu'a na kaza da kaza. Shauti na farko ga abin da zaka karanta, shauti na biyu ga abin da zaka karanta, na uku ga abin da zaka karanta, na huɗu ga abin da zaka karanta, na biyar ga abin da zaka karanta, na bakwai ga abin da zaka karanta, na shida ga abin da zaka karanta, na bakwai ga abin da zaka karantawa. Babu wani addu'a na musamman a irin wannan tsarin wanda ya tabbata daga bakin manzo Allah alaihi salatu wasalam sai tsakanin rukun yamani da Hajarul Aswad, shi kaɗai ne addu'an da ya tabbata. Amma a ce kewaya na farko yana da addu'a na musamman, na biyu yana da addu'a na musamman, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, babu. In muna faɗi iri wa'annan abubuwa, jama'a a mana haƙuri, don abin da muka gano ne a cikin littattafai na musulunci. Wa'ance abubuwan bidi'o'i ne da aka ƙirƙira, babu shi a addini. Abinda aka sa ka maka yi ma, in ka yi ai ya ishe ka, ya ishe ka dingir, ba sai ka je ka ƙirƙiro sauran abubuwan da Allah bai ɗora maka shi ba, manzo Allah alaihi salatu wasalam bai ɗora maka shi ba. Saboda wajibi ne karatu yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci. To ka gani, idan ka zo ka fara, in ka kewaya ka zo rukun yamani, rukun yamani shine sukuruwa wanda yake bi ma ainihi wato inda ka fara, su biyu ne suke gere. Rukun yamani idan ka zo ka samu daman shafawa, to za ka shafa rukunin yamani. Idan ka shafa ba za ka sumbata ba in rukun yamani ne. In Hajar Aswad ne, in ka shafa, in ka dafa za ka sumbata. Amma in rukun yamani ne, in ka shafa ba sumbata.
Idan baka samu ka shafa ba fa, to ba ka ɗagawa rukunul yamani hannu. Wanda za ka ɗagawa hannu Hajarul Aswad kenan, inda za ka fara. To tsakanin rukunul yamani da Hajarul Aswad akwai hadisi tabbatacce, manzo Allah alaihi salatu wasalam ina wannan addu'an: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Akwai ƙari, waja'alna aljannata ma'al abrar, kaza kaza kaza, duka sauran abubuwan bai tabbata ba. Abin da ya tabbata, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amma wa adkhilna aljannata ma'al abrar wa ma'al kaza ma'al kaza, duka sauran abubuwan bai tabbata ba. To cikin wannan tawafi me zaka karanta? Abu na farko kuma, tawafi na farko da na biyu da na uku ana so mutum ya yi su da sassaka, wato tafiya mai kaman guduwa, ba gudu sosai ba, ya wuce tafiya, sassaka za ka yi shi a haka. Uku na farkon kenan. In ka gama uku na farko, sai hudun za ka yi su a tafiya adi haka. To me za ka karanta a cikin wannan tawafin? Wato banda rukun yaman da Hajarul Aswad, me za ka karanta? Ka karanta abin da Allah ta'ala ya sauwaka maka. Ka karanta Alkur'ani mai tsarki in Allah ta'ala yi maka baiwan da ka haddace Alkur'ani, ka karanta Alkur'ani duk inda ka ga dama, ko ka karanta sauran addu'o'i, sawa ka karanta da yarenka, ka roƙi Allah da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da yarenka, ba wata matsala. Amma babu wasu addu'o'i na musamman wanda aka ajiye saboda za ka yi tawafi, babu shi. To akwai kuma abin nan tsakanin abin nan Hajar al-Aswad da ƙofar ɗakin Ka'aba, Multazim. Wannan gurin in ba inda dama za ka zo ka rungumi gurin ne ka yi addu'a. Shi ma guri ne da Allah ta'ala, munzu Allah alaihi salatu wasalam ya ba da labari cewa Allah zai karɓi addu'a in ka ga ba cunkoso. A Multazim ɗin tsakanin wato Hajar al-Aswad da ƙofar ɗakin Ka'aba, za gani kullum mutane a liƙe a guri. To wannan yana da tushe. In ka samu dama ka yi, in baka samu dama ba ka bari, baya daga cikin wajibai. Saboda haka in ka ɗaga hannu ka je ka kewaya ka zo inda ka fara, ka yi ɗaya, ka sake ɗaga hannu, ka sake kewaya inda ka fara, biyu, ka zo uku, hudu, biyar, shida, bakwai. To ga tambihi guda: idan ka zo ka ƙare na bakwai, ba ka ɗaga hannu, don saboda kowane shauɗi da za ka fara, kowane kewaye da za ka fara, kafin ka fara ne za ka ɗaga mar hannu ko ka sumbata. To idan ka zo na bakwai, in ka sake daga hannun naka ya zama takwas kenan, ba za ka ɗaga hannu ba. To idan ka ƙare, kada ka manta, duk lokacin da ka zo tsakanin rukun yamani da Hajar Aswad za ka yi addu'a: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Haka zaka dinga yin addu'a. Kuma sauran addu'o'inka wannan a kewayen nan guda uku, wato kafin ka zo rukun yamani, za ka yi ta yin sauran addu'o'inka. To jama'a suna cewa in ka je Maka akwai inda in ka kama sunan mutum, mutumin ma zai zo, shi ma zai zo Maka. To gaskiya ni dai a iya karatu na ba san akwai wani guri da zaka je ka kira sunan mutumin baɗi shi ma ya zo Makka ba, ban sani ba wallahi. A iya sani na ba san wannan gurin ba. Kuma dai in haka nan ne, ai abun yana da daɗi da sai mu yi ta kiran mutane. To idan ka ƙare raka'a abunan kewaya na bakwai, to sai kuma kai sallah a makamu Ibrahim, raka'atai tawaf.
Maqamu Ibrahim shine wani guri da za ka gani wannan dutsen nan da aka mar abin nan, yana cikin wani glass. In ka leƙa za ka gani, wannan shine Maqamu Ibrahim. In so samu ne ka zo ka sa Maqamu Ibrahim din tsakaninka da Ka'aba, wato ka sa Maqamu Ibrahim gabanka ka fuskanci Ka'aba sai ka yi sallah inda dama. Allah ta'ala ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. To idan masu tawafi sun yi oba ta yadda in ka tsaya zaka cutar da bayan Allah kuma zaka cutawa kanka, dan idan cunkoso ya yi cunkoso za a yi a zo a ture ka, ka faɗi a tattake ka ba da nufi haka ba, saboda jama'a sun yi yawa. Saboda haka kenan in za ka sababa wata matsala sai ka yi ƙoƙari ka nisanci duk abin da za ka cutar ma kanka ma kuma sauran mahajjata. Idan ka zo ka ƙare wannan tawafi ɗin, ka samu ka yi raka'a biyu a Maqamu Ibrahim. In baka samu ba a ko'ina a cikin masallacin nan, in dai ka samu wani guri ka yi raka'a biyu to yayi, ba lalle ne Maqamu Ibrahim ɗin ba, amma in so samu shi ɗin yafi. Amma in akwai cutarwa sai ka nisanci duk abin da zaka jawo wa kanka da sauran musulmi ƴan uwanka cutarwa, dan ka zo ne gun ibada, baka zo ba gurin ka cutar da mutane. To idan ka kare wannan raka'a biyu ɗin da zaka yi, raka'a na farko zaka karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna. Raka'a na biyu zaka karanta Fatiha da Qul huwallahu. Idan ka kare, ana so ka juya ka je gurin shan Zamzam, ka je ka sha Zamzam, sannan ka fuskanci alkibla, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai addu'a alkhairi ma kanka, ma iyayenka, ma malamanka, ma ƴan uwanka, ma ƙasanka, ma musulmin duniya gaba ɗaya. Ka musu addu'a na alkhairi, hatta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ka musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu. To idan ka ƙare wannan raka'a guda biyu ɗin, ka sha Zamzam, musamman Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin risalar shi ƙarama na aikin haji, za ka je ka sha Zamzam, ka zuba wa kanka, ka wanke fuskanka, ka zuba wa kanka, ka zuba a jikinka, sai kuma ka zo ka abin nan, ka zo ka sake sanya Ka'aba a gaba, kai ta addu'a. Kuma ruwan Zamzam ne manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Duk abin da ka kintsa a cikin zuciyarka ka sha ruwan Zamzam, to Allah ta'ala zai biya maka wannan bukatun naka, matuƙar na alkhairi ne. Dukkan abin da ka kudirce a cikin zuciyarka ka sha wato Zamzam din da shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma bukatunka. Saboda ka ruwan Zamzam wato shifa'un li kulli da'i, wato waraka ne ga dukkanin wani cuta. Ruwan Zamzam ruwa ne mai daraja, ruwa ne mai kima. Da shi yasa nasaru sun san falalan wannan ruwa din, suka tashi shekaru 3 na baya suka kawo, suka sanya sharri wai ruwan Zamzam yake da cuta. Oh, su sun kasa samu irin ruwa mai albarka irin Zamzam. Amma za gani wasu ƙasashenmu saboda gidadanci wai su ma wai za su hana Zamzam ya shiga ƙasansu. Ai hauka ne wannan. Allah ta'ala ya kiyaye. Wannan matsala din babu ya wuce wajen shekaru 3 baya. Akwai alhazai, akwai shekaran da wasu alhazai na wasu ƙasashe na Afirka an hana su su kai ruwan Zamzam a garinsu. Allah ta'ala ya kiyaye. Ruwan Zamzam ruwa mai albarka, ruwa ne mai falala gaske, ruwa ne waraka ne ga dukkanin wani cuta. Saboda idan ka sha Zamzam sai ka zo ka fuskanci Ka'aba, sai ka yi ta yin addu'a. Idan ka kare wannan shikenan ka kare. Na gani za mu tsaye da anan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.